السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن شاء الله za mu karanta Suratul Balad. Suratul Baladi makiya, ayoyinta 20, ita ce sura ta 90. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bi hadhal balad. Na rantse da wannan gari, wato Allah Ta'ala ya rantse da wannan gari. Duk masu fassara sun haɗu akan cewa wannan gari shine Makka. Wato Allah Ta'ala ya rantse da Makka kenan saboda girman sha'aninta. Wato lokacin da Allah ya rantse da abu, yana kai hankalinmu ne ga al'amari, ga abin da ya rantse da shi ɗin. To ya rantse da Makka, shine ce wannan garin inda aka saukar da wannan littafi da wannan sura bil ahas. Wa anta hillun bi hadhal balad, alhali kai kana zaune a wannan gari. Akwai fassarar hil daga ma'anan hulul wanda yake nufin sauka. In haka nan ne, an rantse da Makka kenan alhali annabi yana cikinta. To akwai ko wata fassarar wanda wasu suka tafi a kai, shine daga halal ne, daga kalman halal ne, amma sai suka yi mata wani irin fassara, wato sai suka ce wa anta hillu bi hadhal balad, kamar yadda akan ce mata anta fi hillin min kaza, wato ainihin an saka maka al'amuran ka kenan ka yadda ka so. Kamar yadda Imam Hussein a ranar Karbala, ana gobe Karba, ana gobe Ashura, sai ya kira mutum ya ce anta hillin min bai'ati, wato kenan yanzu na kuɓutar daga ba'an da kai mini, kana iya tafiya in ka ga dama. To wasu ko suka tafi, wasu kuma suka ce ai la wallahi. To in an ce anta hillin min kaza, ma'ana an warware maka shi kenan. To wasu sai suka bashi irin wannan fassarar, anta hil bi hadal balad, wato kamar ma'ana hadal balad halalun laka kenan wa huwa haram. Amma suka kawo fassarar cewa an halatta mashi shi na sa'a guda yawan fatun Makkata, wanda ba'idi ne wannan, amma dai fassara ne cikin fassarorin da wasu masu fassara suka bayar. To amma akwai fassarar da aka sami ruwaya wadda ta nuna hil din ne, amma ba da wannan ma'anan ba. Hil na halal ne, amma anta hillun ma'ana istahalluka, sun halatta ka su, alhali sun haramta jinin kowa, amma sun halatta shekar da naka. Wannan kuma an samo daga Imam Sadiq alaihi salam akan wannan. Wannan kuma sai ya fi ma'ana. Wato kenan Makka tana da girma, haramun ne turan da Allah ya halicci sama da ƙasa ya haramta ta, ya riga ya haramta Makka. Ba a shekar da jini a Makka, kuma ba a kashe hatta dabba ko ƙwarin ƙasa in suna haramin Makka. Ba ma a cire itaciya, ba a sare ta, ko ma ciyawa in yi tsiro, ana ƙyale shi inda a Makka. Amma wannan a mahallin sa aji bayani. Abin nufi shine itaciyar da ta tsiro da ƙashin kanta ne ita ce ba a cirewa. In kai ka shuka abinka kana iya cirewa, amma in ka ganta ta tsiro, ƙyale ta yadda ka ganta. Amma in kai ka shuka wani fulawa a gidanka, in ka ga dama ka tsige. Amma idan haka kuma arwala ana iya ciran fure don amfani da shi, ba damuwa da wannan. Har ma aka ce akwai waɗansu wanda ba aka yadda a cire, amma wanda ba da a cire ba, kamar akwai wani nau'in fure mai ƙanshi wanda aka yadda shi ana iya cire shi, amma sauran idan ciyayi suka fito ƙyale su za ka yi, ba ka ko tsige su. To kuma sun kasance suna kiyaye wannan haramcin. Mutum zai gamu da makashin ubansa a Makka, amma ba zai masa komai ba a jahiliya na Larabawa.
Amma sai ga shi suna ta mu'amara a kan cewa wannan manzo kashe shi kawai za su. To kaga in ka ce hillun bi hadal balad da ma'anan cewa an halatta maka ne, ma'ana kai kana iya shekar da jini, wannan zai zama ba'id, ba'id ƙwarai. Don lokacin shigan fato Maka daga baya ba ya zo wannan, kuma ainihin an a lokacin yana Maka aka saukar da wannan. To kaga hil ya fi kama da wannan, kai gashi kuma yanzu kai halattacce kenan. Na a cikin Majma'al Bayan daga Imam Sadiq ya ce kanar Quraishin tu'azzimul balada wa tastahillu Muhammada sallallahu alaihi wa alihi. Quraish sun kasance suna haramta Makka, amma abin mamaki sun halatta annabi, wato sun halarta jininsa ma'ana. Ya ce faƙalar lahu la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad, yuridu annakum istahallu in annahum istahalluka fihi fakadhabuka wa shatamuka. Sai yana nufin cewa sun halatta ka a cikin ita Makka, sun ƙaryata ka, sun zage ka. Wa kana la ya'khudhu ar-rajulu minhum fihi qatilu abihi. Kuma a da a jahiliya sun kasance mutum baya kama makashin ubansa in a Makka ne. Wa yataqalladuna liha'a shajaratil harami fa ya'manuna bi taqlidihim iya. Kuma ma sukan ɗamfara da itaciyar harami su sami aminci daga ɗanforonsu da shi. Wato inda za a biyo mutum za a kashe, sai kama itaciyar harami, sai a ce a wannan ya tsira, sai a ƙyale shi. Fastahallu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi ma lam yastahillu min gairi. Sai suka halatta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi abin da ba su halatta ma wani ba. Wato inda wani ne a Maka za a ce haramun ne jininsa, amma sai aka halatta. Fa aballahu zalika alaihim, sai Allah ya zargi wannan daga gare su. Kaga shine wa anta hillun bi hadhal balad. Kuma a cikin Kafi akwai ruwaya da ta kama da wannan. Nan ina a cikin akwai na Kafi din ya ce daga Abu Abdullah alaihi salam ya ce kanatil jahiliya yu'azzibuna Mahrama wala yaksimuna bi. To wannan wani abu wata magana ba. Wala shahr Rajab wala yurduna fihi ma liman kana fihi ma zahiban aw ja'iyan wa in kana qatala aba. Wato sun kasance suna girmama a jahiliya, suna girmama harami da duk abin da aka haramta. Saboda haka nan a cikin harami ko kuma a watan Rajab sun kasance ba sa bijiro ma mai shigowa ko mai fita, ko da babansu ya kashe. Wala li shay'in ya kharuju min al-haram dabatan aw shatan aw dabatun aw shatun aw ba'ir aw ghairu zalik. Ba ko kuma duk ma abin da ya fito daga harami duk suna girmama shi, ko dabba ne ta harami, ko akuya, ko raƙumi, ko sauransu, inda aka ce na harami ne su. Wato kaga ko kenan ko da ba a cikin harami ba kenan, in mutum ya ga wata akuya aka ce akuyan harami, sai ya ce a wannan ba shi ba zai taba ba. Ko da ko yakan saci awaki, in aka ce wannan ta harami ce sai ce abin da ita, zai girmama ta saboda girman harami din. فقال الله عز وجل لنبيه لا أقسم بهذا البلد وأنت هل بهذا البلد. قال بلغ من جهلهم أنهم استهلوا قتل النبي صلى الله عليه وآله. Yace jahilcin su ta kai ya kai ma har sun halatta kashe annabi sallallahu alaihi wa alihi. Wa azzamu ayyama shahri haythu yaqsimuna bihi. To shine wato kaga wato wannan abin da yake nufi kenan, na rantse da wannan gari gashi ko kai kuma halattacce ne a garin, wato ma'ana an halatta.
Suna kuma sun yi yunkurin kashe annabi, kuma sun kashe wasu daga cikin mabiyansa a cikin harami da kaman Ammar da matarsa Sumayya da kuma wa'insu wanda dai haka nan aka a cikin haramin. To kuma suka yi musu abin da ba a yin ma wani, ainihin irin ainihin gashi mutum in ya zo a guje aka ga ya kama itaciyar harami sai a ƙyale shi, amma su ba a ƙyale su ba. To kuma aka ce har dabba in daga harami take ko ta fita haramin suna ƙyale ta. To shi ko ga su haihuwan haramin ne, 'ya'yan haramin, amma su ba ƙyale su. To wannan muna iya cewa wannan fasaran yayi ma'ana sosai, ko da yake ma'anan wa anta hillun da ma'anan hulul ma ba za mu ƙi shi ba, illa dai wanda ya ce ma'anan an halatta maka ne, wannan za mu ga cewa wannan ba'idi ne, yayi nisa ƙwarai, yawa yayi nisa ya zama shi da wannan ma'anan anta hillun ma'ana ainihin halal ne gare ka ita maka din, yayi nisa, domin ko ba komi halaccin maka a yau mafato makkata ne kawai lagayo. Dama haramun ce aka halatta ma annabi shiganta da yaƙi a rana ɗaya rak, sa'atan min nahar, shikenan ta koma haraminta kamar yadda take. To kaga bai kamata ya zama a ce shi wannan ake magana ba. To wa walidin wa ma walad, da mahaifi da abin da ya haifa, ko da ke ba yana nufin abin da ma'ana waɗanda ya haifa, saboda kila an sa ma ne mai ma'anan man, wato nan kuma rantsuwa ne da uba da ɗa. Yana ce wannan yana cewa ainihin ya kawo sharhin Sheikh Muhammad Abdu, ya ce almuradu kullu walidin wa mauludin min al-insani wal hayawani wan nabat kama yurshidu ilaihi tankir. Ya ce abin nufi uba da ɗa, mahaifi da ɗa, tunda akwai bambanci tsakanin uba da walid. Walid mahaifi kenan, kaman walida kuma mahaifiya kenan, sabanin ab da ummu an da ake idlaƙin su akan waɗansu ko da ba mahaifa ba. Idan aka ce uba to yana iya ɗaukan wani ba mahaifi ba, kamar ɗan uwan uba ma duk muna ce masa uba ko, amma aka ce mahaifi ƙwara ɗaya ne rak. Yawa. To walid tun da ya ce a sharhin Muhammadu Abdu ya ce ana nufin duk uba da ɗa na mutum da dabbobi da ma tsire-tsire, don tsire-tsire su mahaihuwa suke, saboda haka suna da iyaye ke. Tun da tsiro in yi in ayan mana cewa ba ɗan itace, ai shi ma kaga aya itacen ya haife shi kenan ko, shi ma aka dasa shi, shi ma sai ya fito ya tsiro, shi ma sai ya hayayyafa. To duk ya ce shi a ra'ayin Muhammadu Abdu nake ga muku cewa yana nufin an rantse da uba da ɗa ne, kuma na mutum da dabba da tsiro. To sai ce kamar rushidu ilaihi tankir, kamar yadda na kira ya nuna, ba a ce alwalidu ba, ba a ce walwaladu ba, sai aka ce ba a ce alwalidi walwaladi ba, sai aka ce wa walidin wa ma walad. Ka gani? To ce na kira inda aka yi aka ce walidin ya nuna kowane mahaifi ke. To shine kuma abin da Ibn Jarir da sauran muhaƙiƙin suka zaɓa cewa yana nufin mahaifi da abin haihuwa ne. To abin nufi da rantsuwa da uba da ɗa tambihi ne ga kan cewa dukkanin kasantattu rayayyu duk abubuwa kasantacce wanda yake mai rai ainihin yana da asali. Asalinsa shine uba. Kaga asalin idan kaga ɗa akwai uba kenan ko? Kuma a ƙa'ida da illa da ma'aluli dole ainihin ma'aluli ya riga illa, ko illa ka gyara ma'aluli, domin idan tun da ainihin sabab da musabbib kenan, Musabbib shine yake riga ko sabab. Sabab shine asali ko musabbib shi ya sabbaba. To shikenan, in ka ce illa da ma'luli kaman sabab da musabbib, kaga ainihin sai an sami uba ake samun ɗa, ba zai yiwu ɗa ya riga uba ba kenan. To wannan kenan tambihi ne, duk da lokacin da abin da Allah ta'ala ya rantse da abu yakan kai hankalinmu ga muhimmancin abin, cewa kaga in aka dunga yin haka nan sarsala, dole in aka ce wannan an haife shi ne, wannan ma an haife shi ne, za a koma ga wanda shi kun ba haihuwarsa aka yi ba, sawa'un na dabba ne ko na mutum ko na dabba ko na tsiro. Kamar tsire-tsiren nan da muke ɗaukowa daga iyayen mu sake, kamar in ƙwaya ne mu shuka ko in yankuwa muke mu dasa, to ai za a koma asali ina ne asalin tsiron wanda ba shi kuma ba ainihin an haife shi ba, kaga zai kasance an yi shi. To haka kuma dabbobin nan da muke gani suke suna hayayyafa. Na wani bayani da ji wasu wai kowace dabba tana da hanyar da ta kan kare kanta. Wasu suka ce wai kifi da yake ana yawan kama shi, saboda haka dabarin da yake don ya wanzu shine sai ya kwai mai yawa. Shi kai wannan zance ina fito, shi yake ganin daman ya kwayayen. Ka ce dai haka Allah ya shirya abinsa ne, cewa ainihin da ba don haka ba tuntuni da kakanninmu sun kama kifayen don an huta. To amma da yake Allah ta'ala ya shirya cewa kifi ɗaya sai ya kwaye rutututututu, shikenan sai ya zama har yanzu muna cin kifi tun kakanninmu har yanzu duk ba su kare ba. To ka gani dole a koma kifin da shi kun ba daga kwai ya fito ba ko haka haka kuma to ma mutum shi ma ana cewa daga iyaye ne. To in ka ƙarshe zai za a koma ga wanda shi kuma ba haihuwansa aka yi ba, an yi shi. To daga ina ya zo? Kaga tabbatar kai hankalinka cewa Allah ne wanda ya sabbaba komai, shi ya samar da komai daga rashi. To shi kenan. Amma akwai ruwayan walidin wa ma walad na tawili daban-daban. A cikin Majma daga Imam Sadiq ya ce alwalid ya ni Adam wa ma walad min al-anbiya wal awsiya wa atba'i. Wato Adam ne shine walid, ma walad kuma wanda ya haifa na annabawa da ausiya alaihi musallam da kuma mabiyansu. An keɓance su da ambato ke domin girman sha'aninsa, su aka rantse da su koma bayan saura ke. In wancan fasara na ga maku na Muhammadu Abdu shi ya nuna hadda na dabbobi da tsire-tsire. Shi ko wannan ba an ce na mutum ne ba fahaz, aka ce mutum ɗin ma Adam annabin Allah da 'ya'yansa annabawa da ausiya. Kaga an rantse da mutanen kirki kenan, ko ba kowa da kowa ba ma yawa. To a cikin Kummi ma akwai shigen irin wannan. A cikin Kafi marfu'i, Amirul Mu'minin ya ce, marfu'i ka ya ce Amirul Mu'mini ne daga cikin Kafi. Don duba ga shi Kafi din a yana ya samu ne, ya ce mun Kafi ne kawai. So ban ga wurin ba. Walidin wa ma walad. To ban ga wurin ba, nan na ya ce Kafi ne kawai. Kila akwai afuwa. Walidin wa ma walad, yawa. To shi na ga wurin ya kawo da isnadi, ya ce daga Ahmad bin Muhammad bin Abdullah ya yi rafi'insa, ya rafa'a shi, ya ce قوله تعالى لا أقسم بهذا البلد وأنت هل بهذا الولد ووالد وما ولد، قال أمير المؤمنين وما ولد من الأئمة. Kaga walid shine amirul mu'minin kenan, ma walad kuma a'imma su. To har ma ko wani ruwaya mai ɗan tsawo dangane da wannan da a cikin Ikhtisas na Shekul Mufid Yan daga cewa da ruwaya da isnadinsa daga Sulaim bin Qais Ashami, ya ce ya ji Ali alaihi salam yana cewa inni wa ausiyai min waladi a'immatun muhtadun kulluna muhaddithun. Qultu ya amiral mu'minin man hum? Qala al-Hasan wal Husayn thumma ibni Ali ibn al-Husayn wa Ali yawma idhan radi. Lokacin Ali ibn Husayn yana jariri, ana renonsa. ثم ثمانية من بعده واحدا بعد واحد وهم الذين أقسم الله بهم فقال ووالد وما ولد. To ka gani, to ka gani. To shikenan, sai jawabin rantsuwa. Don an rantse, an kai hankalinka ga girman sha'anin al'amari da aka rantse da shi. Hadar balad, wannan gari Makka kenan, don girman sha'aninta, Ummul Qura, wanda aka kira ta Ummul Qura, wanda kuma ainihin mutum ya duba taswira a yanzu zai ga ita Makka tana tsakiyar duniya ne. Shi yasa ma aka ce litunzir Ummul Qura wa man haulaha, don duk sauran duniya suna kewaye da Makka. To kuma yana aka sa mana alƙibla. Sannan awwal baitin wada alin nasi lallazi bi Bakkata, farkon ɗakin da aka ajiye mutane don ibada shine wannan na Makka ɗin. Sannan kuma ma in ka ji kisan yau da hawal ard, ainihin shimfiɗa ƙasa ma daga ƙaba aka shimfiɗa ƙasa da take doron ruwa. Ga su nan, ga su nan, ana al'amarin Makka ne Allah ya rantse da ita. To sai kuma a wani fassara rantsuwa da Makkan ma wa anta hillun da ma'anan hulu, kuma kai kana zaune a nan. Wato kaga Makka ta fi daraja kenan a yayin da annabi ke cikinta. Ko kuma fassaran kuma cewa gashi kuma sun halatta jininka. Wannan wato wannan abin al'ajabi ne. Makka da take haram, fiyayyen halitta ya zama halas a cikinta. To da walid da mawalad, in ka ɗauki amin fassara ainihin yana nuna ɗa da uba ko na menene, ko kuma Adam da 'ya'yansa annabawa da ausiya, ko amirul mu'minina da a'immatul mahdiyyu 'ya'yansa, kuma a wani fassara Rasulullah da a'imma, duk dai yayi. To shikenan, me duk an rantse ɗin nan, an kai hankalinka ga muhimmanci abin da aka rantse da shi. To mene aka rantse don shi? Wato mu jawabin rantsuwa, me bayan rantsuwa sai mene? To mene? In ka ce wallahi tallahi, to mene? In kai shiru za ce mene? To laqad khalaqnal insana fi kabad. To jawabin rantsuwa ke. Tabbas mun halicci mutum a wahala, a gajiya. Ma'ana shi an sa shi a ta'ab, ba yana nufin shi Ubangiji ne ya gaji ba, ya zubila. Abin nufi shi an sa shi a gajiya. Fi kabad, kabad shine mashakka, wahala kenan. Wato kabad daga mukabada, mukabada kuma yana nufin shan wahala da aiki, aiki tukuru kenan, a sha wahala. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya rantse ne cewa shi mutum to yana gamuwa da wahaloli da tsanance-tsanance domin rayuwa na yau da kullum. To wannan kuma shi wannan wahalar tun da har aka bari shi mutum in dai zai rayu yau da kullum, to zai gamu da wahaloli da tun daga fitowarsa ciki har in Allah ya kadara masa tsufa, har ya tsufa, wahaloli ne yake cimma. Na'am, akwai kasalalle, akwai wanda ya kasalalle wanda zai kwanta dan alaba kuma samu, shi ba zai kaba da din ba, ba zai sha wahalan ba. To shi kenan, wannan nan kamar yana nuna cewa shi mai shan wahalan, wato shi ya fi kenan. Shi yasa ma aka ce to shi fa dama mutum fa an yi shi ne aka sa shi a cikin wahala.
Karin ce an yi mutum a wahala ka ɗauka wanda ya yi shi ne yake. An sa an yi shi ne aka sa shi a cikin kabad, cikin ta'ab, nasab, yawa, amilatun nasiba. Wato da'iman yana aiki ne. To aiki da iri iri ne dai ko? Aiki iri iri ne, don akwai mai kyau da maras kyau. Shine Allah ta'ala ke cewa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ayyukum ahsanu amala. Yayi halicce ku ne ya din ya gwada ku, ya ga waye zai kyautata aiki. Wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun, ya haliftar da ku a ƙasa ya ga kuma ya za ku yi. To ka gani. To shikenan, wato kenan ma'ana shi an halicci mutum ne aka sa shi a cikin gajiya da wahala, yana gamuwa da masibobi daban-daban da wahaloli na duniya. Shi ne zai iya kauce ma wahala? Tambaya, zai iya kauce ma wahala? Ko kasalalle ko malalaci, kana tsammanin ya huta? Ko wanda ya ƙi zuwa ya aiki, kana tsammanin ya huta? Saboda shi jikin mutum ma an yi shi ne kawai don ya aiki. Shi yasa ma aka sa masa wa'annan ƙafafu da hannuwa da sifan shi duk na aiki ne kawai. Idan ko bai aikin ba, jikinsa ya gaya masa. Ka lura da ba dai yana ci abinci ba? To inda ainihin za a baka tarihin loma wanda akan yago ɗin nan, in ka ji tarihinta, matakan da aka ɗauka kafin ta zama loma a hannunka. Idan tuwon dawa ne, ko da ke yanzu mutane sun daina yayin tuwon dawa ko? Sai an sharan gona, an saren shuka, an shuka ɗin, an zo kuma an sa taki, ko a yi noman farko sannan a sa taki. Akwai noman farko da muke mishe masa gwarzo, sannan a yi maimai, sannan a zo a yi huɗa. Wani lokaci ma in huɗan ya daɗe sai an masa zamiya, sannan a yi girbi, a yanka, a ɗaɗɗaura, kaga kuma sannan don muna kenan, sannan kuma ba shi kenan sai ko garaje bai isa ya ci ba, a ce mishi ga dami ce a sa miya. To ainihin shi kuma damin nan ainihin sai an sussuke, sai an sheƙe, sannan a zo a surfa, a daka, a niƙa, a tankaɗe, a rairaye, a targa, a tuƙa, kama kama dai, a kwaso a yi malmala, sannan kuma ka ga loma ya fito hannu. Ka ji irin kawai kan loma ya zo hannu, amma ka ji irin tiƙin da aka sha. To komin tsiyanka sai ka ci wuya in dai rayuwa duniya ne. Sannan kuma in ka ci abincin ma shikenan ka huta ne. Ai kaga kuma zai maka baƙe-baƙe, sai ka je wani wuri baka son wani ya ganka. To kai dai wahalalle ne. To yanzu idan mai wayau, to sai ya sarrafa wahalansa ya zuwa abin da zai amfane shi a lahira. Wawa kuwa sai ya sha wahalan tsiya a nan, ya ci uban wahala a can. Don ba hutu ko a ina a gare shi a rayuwar duniyar nan. Yawa. To mai hankali sai ya sarrafa wahalansa a da'a, da'a ga Allah. Shi ne ka gani, wa zai kyautata aiki shine wanda zai sarrafa wahalansa a da'an Allah. To kaga. In ba haka ba zai sha wahala kawai. Akwai wani fassara na kabad ya ce muntasib, ainihin kafuwan mutum kenan daram a tsaye a kyam tun daga ciki har zuwa a haife shi. To in bayan wannan sai aka ce da mutum, aya sabo Allan ya ƙadara alaihi ahad, yana tsammanin ba wanda ke da iko a kansa ne, ba wani mai iko a kansa ne. Wato shi da ya ga yanzu yana kaiwa da komo, waye wannan ya wannan ya wannan, ya ɗauka yana yi ne kawai, shi kenan an ƙyale shi ne kawai, ya abin da ya ga dama, tunda ayyuka ɗin ai wasu su kowa ne yana zaɓen aiki da mai kyau da marasa kyau. To ayyukan nan da mutum yake yi ya kai ya komo yana faman aiki a rayuwansa, to tsammani yake ba mai iko a kansa. To.
Amma nan hasatan sai fassara wannan mutum gafalalle yake nufi, shine yake tsammanin ba mai iko a kansa. Ya ce almutrif altagiya, wato ainihin wani maji daɗi mai ɗagawa, ya ɗauka kamar shi ke da iko, yana abin da ya ga dama, kuma ba wani ba komi da zai faru. To tsammani yake ba wanda ma mai iko a kansa, wato ma'ana ba za a yi masa hisabi akan abin da yake aikatawa ba. Ko a nan duniya haka nan al'amarin yake a nan duniya, amma mutane ba aka wani lokaci shi mai ɗagawa yakan yi hisabin ayyukan wasu. Misali yakan ce wasu sun kyautata ya ba su lada, wasu sun munana ya yi musu uquba, ko ba haka nan ba ne? Ainihin shi mai ɗagawa inda ke ganin shi ke da iko misali, yana kuma da dukiya da iko a hannunsa, yana sarrafawa yadda ya ga dama, ai yakan ma wasu ta goma shi, yakan kuma hana wasu. To shi bai ɗauka kuma wani na da iko a kansa ba ne? Shi ne kawai ke da iko ya abin da ya ga dama, kuma shi kenan sai ya wuce da shi. Ya mai gafalalle haka yake tunani shi masu constitution ɗin almulku liman qahar. A Maka an ce a rubuta wannan an mana ƙaba, mulki na wanda ya fi ƙarfi ne. Yawa, in ka fi ƙarfi shi kenan sai ka abin da ka ga dama. Ainihin in ka ji mutum yana ba da jiwari ka karfa ne, in mutum ya miƙe ya ce a saurara jama'a, sai a ce to ba wa ke magana, a ce wane ne, a ce oh, ainihin aiki sai manya menene, sai a yi shiru. Ci gawar bako nan ya shigo gari, duk wanda ya taba shi ni ya taba shi ba sai ya nuna, sai mutumin kawai miƙe kowa ya gan shi, to sai ya tawa da kan shi a gari, kana shi hankali ba na ka taba, to sai ya ci kayanka ba ka ne da ka iya, sai kayanka ya ƙibiya ya tafi abin shi. In ka taba shi ka taba mai babba. To ka gani shi su mai wanda ke da iko mai ƙarfi shi ke yadda ya so. Ko da ke wannan constitution almulku liman qahar har yanzu shine da wannan jahiliya ta wannan karon, kuma wannan jahiliyar Laraba a wancan kafin a aiko annabi, haka kuma jahiliyan wannan lokaci wanda aka kibin saƙon annabi. Yawa. To shi ɗan adam mai ɗagawa nan da ya ɗauka shi yana da iko, yana da dukiya, ya ɗauka shi kenan ba mai iko a kansa shi kuma. Don saboda tinƙahonsa ma har ma cewa yake ya ƙulu a halaktu malar lubada, yana tafiya irin yana faɗa irin na takama, na kashe dukiya, na halaktu, na halaka dukiya mai ninkin ba ninki. Lubadan ma'anansa mulabbida, wato nunnunkawa, ninki ba ninki, mai na mai yawa. Ai na sarrafa dukiyoyi mai yawan gaske, yana alfahari da shi, shi yana ganin shi ne ya kaza, shi ne ya kaza, shi ya wayansu abubuwan da ya a biyan bukatun shi a wace sha'awacensa. Shi to ai ka gani, ya ka gani malam, ko da ganin wannan magana na kowa da kowa ne, kowane mutum ne ke wannan, sai mai tinƙaho, mai alfahari, mai tinƙaho da iko da dukiya, shine wannan mutumin. In ka ji an ce ai kaga shi talaka, in a ce ai ba mai iko akan ka, zai ce ai manya na da iko a kaina, manyan gari. To shi ko babban gari fa, shi kuma yana ganin da ba mai iko a kansa, saboda dukiya da iko duk nasa. Ya ce na sarrafa dukiya mai yawa akan biyan bukatuna. To a wannan tasarrufi nasa, ai hasab Allah ya rahu ahad, tsammani yake ba wanda ya gan shi. Wato ma'ana irin wannan ayyukan da yake ya kai ya komo, da yake tasarrufi da dukiyarsa a cikin gafala ɗin nan, yana tsammanin ayyukansa ba a gani ne. Kalla, al'amarin ba haka ba ne ma, ana kallon duk abin da yake aikata, ana kuma rubuta. Bala inna rusulana ladaihim yaktubun, manzanninmu na nan tare da su suna rubuta duk abin da mutum yake. Shi bai san an ba shi dama ne ba, aka ce ana jarraba ka ne, yanzu ga fage ga mai doki, gwada mana menene kai. Sai kuma aka jarraba shi da iko da dukiya, sai shiga tun ahu ya ta Yana ta abubuwa ko mene, ina ruwan mala'iku nasu rubutu, in an gama a kammala littafinsa a bashi, gobe kiyama shi ne shi wannan aikin ne shi. Kaga gidan jarrabawa ne na. To kuma hatta ma cin da ya ce ba ya tsammani akwai mai iko a kansa, a nan ma ana an sa hannu, an ce maka an ƙyale mutum ne kawai a nan duniya ma an ƙyale shi ne kawai sai an je lahira. Inda haka ne aiko da lalle da dan adam ya tuntuni ya birkita duniyan nan. Duk da sun kashe kowa da kowa, da sun hana komi. Amma akwai iyaka ga ikon mai iko, saboda akwai wani mai ikon birbishinsa, yawa, ko wani mai iko wanda shi kuma sai ya hana mashi abu, yana ji yana gani yana sanya wani abu ya gagare shi. Kaga a shi akwai wani ikon kenan, akwai wani mai iko a nan. Ko a nan ba an saki mutum ne kawai, inda an saki mutum ne aka ce aikata abin da ka ga dama, na'am, an sake shi an ce aikata abin da ka ga dama, amma akwai iyaka, akwai iyaka. Daidai wani abin yana so yayi ba zai yiwu ba. Da Fir'auna ya ce zaruni aqtul Musa wa la yad'u rabba, sai ya iya kashe Musa din. Musan bai kasu mashi ba, amma ya yanka jarirai rututu na 'ya'yan Bani Isra'ila, amma kuma can ƙarshe kuma fa ba a kama shi ba. To kaga a nan ma kaga akwai ikon da ya fi ƙarfinsa, sannan kuma ƙarshe kuma ga kamo, to kuma ga lahira na tafi. To shi ne. Akwai ruwayoyi dangane da a sanadiyan saukan aya da tanzili da tawili. Alal misali, an faɗi wayansu masu tunƙahon sarrafa dukiya wanda suka yi alfahari da dukiyar da suka sarrafa wajen biyan bukatunsu. Alal misali, ana cewa Amr bin Abdulwud a yaƙin Handak da Amirul Mu'minin ne ya ce masa ya musulunta ne, sai ya ce shi ne zai musulunta din bayan irin dukiyar da ya sarrafa ya ciyar akan ya shirin zai zo ya yaƙi nasara, shi ne da ƙarata kuma ya saranda, wato ba zai ba kenan. Wannan a tafsirin Ƙummi ya ce Amr bin Abdulwud ne yayin da Ali bin Abi Talib alaihi salam ya bijiro masa da musulunci a ranar Handak, ya ce fa aina ma anfaqtu fikum malam lubada, to duk abin da na ciyar a kan yakan ku kenan, dukiyar nan mai yawa kuma duk in zo in maku saranda. Wa kana anfaqa malan fi saddi an sabilillah, ya sarrafa da dukiya mai yawa a wajen karkatar da mutane ga tafarkin Allah. To faqatahu lahu Aliyun alaihi salam. To har wala shi wannan yana iya wa sanadin saukan aya, ko kuma wannan yayi mutabaka da shi. Amma wannan ana magana dangane da mutum ne da ba a ce wani ba, yawa sai aka ce insanu, mutum ne aka ce aya sabu, amma ce aya sai dai dan da an ce laqad khalaqnal insana, ko ba laqad khalaqnal insana shi ya nuna mana aya sabu, yana nufin aya sabul insan, kama aya sabu an yi aya sabul insan an yi turaka suda. Yawa alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu. Wannan ana kawo can kuma mutum yana tsammanin za a ƙyale shi wawi ne, kaga ko ba a ce maka aya sabul insan ba, abin da ake nufi kenan. To ya kulu ɗin nan shi ma kazalik, shi al insan kenan. To kuma wannan ɗabi'an kowane insan ne, insan mai tinƙaho da iko da dukiya. Tun yasa ainihin aya sabu Allah ya kadara alai ahad, ya nuna shi yana nufin yana ganin yana da mene kenan, kudura, yana da iko. Ya kula halaktu malan lubada, yana da mene kenan, dukiya mai yawa, ga mulki ga kuɗi. Ko da ke ba nasa ba ne, kamar yadda makaranta baya, iko da dukiya na mutum ne, na wane ne? Yawa, in ka ce ya ba mai iko iko, sai mu ce eh, amma ya ba shi menene? Ya abin da ya ga dama?
Ya tunkuɗa da'watul mazlum, kamar yadda ya zo a hadisi kursi. Wannan ba hadisi kursi ba, a cikin abin da aka saukar masu Ibrahim, mu musamman karanta dan kaɗan na karanto mana sokin Suhufi Ibrahim, akwai cewa ya kai wannan mai mulki, ban aje ka domin kai tinƙaho da ikonka, na sa ka ne domin ka tunkuɗe mini addu'an wanda aka zalunta, domin babu shamaki tsakanina da shi. To kaga, to kuma dukiya da aka baka fa shi ma amana ce a hannunka, ka sarrafa yadda aka umarce ka, ba kayanka ba ne. Wa ya ce maka dukiya da ikon kayanka ne? Duk amana ne, a ga yadda za ka yi. To haka kuma ko duk ɗan adam ma ana gwada shi ne, sawa'un da yana da dukiya da iko ko ba shi da dukiya da iko, duk ana jaraba shi ne. Amma jarabawan dukiya da iko yana da wayanci. Dukiyan ainihin jarabawan rashin iko da rashin dukiya duk da yana da wahala, ba akan ci ba wani lokaci, amma akan ci wannan jarabawa. Wani yana ya ga wani mai haƙuri a tarihi ne, ya ce ka amma kana da haƙuri, da kai da sarki wane ya fi haƙuri? Sai ce kai can ka wake haɗa haƙurin sarki da na talaka. Ka san idan baka da iko sai wani ya zo ya zage ka, baka da ikon komai, ya ka iya? Sai kai haƙuri. To idan mai iko ne fa zai iya cewa ka mutu a ɗaure. In shi ya haƙuri, wa ne fi haƙuri kenan? Yau kaga mai iko in dai ya haƙuri shi ya fi haƙuri kenan. Kaga ma'ana cewa ainihin shi ma jarabawa ne. An jarabta mutum da iko za a ga mai zai yi ne. An jarabta shi da talauci, rashin iko zan ce, shi ma an jarabta shi ne. Duk mai yiwa ya sha wahala ƙarƙashin mai iko. In an jarabta, in an bashi dukiya ana jarabta shi ne, in ba a bashi ba ma ana jarabta shi ne a ga ko zai daure. To kaga wannan ko zai shukura, wannan ko zai daure. To shine, to shi kenan wannan dai wato kenan shi wannan mai tinƙahon yaya. To sai aka tunatar da shi alam naj'al lahu aynayn. Na'am, akwai wasu tawiloli na shi wannan mutumin. Bana in tsallake tawili din, shikenan mu yi gaba. Alam naj'al lahu aynayn, ashe ba mu sa masa idanuwa biyu ba. Yawa. Shi wannan mutumin mai tinƙahon nan kenan, ba mu sa masa idanuwa biyu da ba wanda yake gani da su, walisanan wa shafatain, da harshe da kuma leɓɓa biyu wanda yake taimaka masa wajen magana. Wa hadainahu najdain, muka nuna masa kuma hanya biyu, muka shiryatar da shi ya zuwa hanyoyi biyu. Hanyoyi biyu ana cewa hanyoyin alkhairi da sharri. Aka ce wannan abu mai kyau ne, wannan maras kyau ne. Wannan an shiryatar da shi hanya biyu, mai kyau da maras kyau, da abubuwa biyu. Na farko hankali, na biyu wahayi. Da nan shi mashi fassarar hankalin ne kawai, amma lallai hankali kadai bai wadatar ba, amma ana iya kama mutum da hankali ko bai ji wahayi ba, don hankalin ya isa ya shirya da shi ya zuwa wahayi din. Ballantana kuma a ce ya yarda da wahayi wanda ya nuna masa ga mai suke, ga mai kyau, ga maras kyau. Nan ya ce abin nufi a nan shine hankali wanda yake zama da shi ne ake iya tuna mutum, kuma ilmi yana tukuwa zuwa gare shi ne. To duk wani sirri na hakika da hakika kai, wannan ɗabi'i na ɗabi'a ne ko na addini ne ko na ijtima'i ne, duk da hankali ne. Saboda in babu ilmi in ba hankali, to duk abin da hankali ya ƙi shi ya zai zama wahami ne, shi kuma ƙire ne. Saboda haka wannan zai ce ya ce ke cewa a nan wannan najidai ne, abin da yake nufi kenan alhaƙu wal batil su ne najidai ne. Na al'awwalu yarfiduhu yartadihi al-aqal, kai al'awwalu yartadihi al-aqal, al-awwal la yu'ariduhu ala al-aqal kenan. Na farko shi abin da ake ce ma haqq, Shi hankali yana yarda da shi, ko kuma alal aƙalla baya kore shi. Ka san aka ce maka ga wani abu, tana iwa ka ce eh haka ne, haka ne, hankalinka ya aminta da shi, ko kuma alal aƙalla ko amin hankalinka bai aminta da shi ba, hankalinka bai kore shi ba. Kamar a ce san ba zai yiwu ba, in hankalinka bai kore shi ba to yana iya kenan. Kamar a ce ma mutum mai hankali in an mutu za a tashi, mai yiwa ya shiru ya ce to ai shi bai ga wanda ya mutu ya tashi ba, to mun ji baka gani ba, amma hankalinka ya kore yiwuwan wannan. Ya ce hujjan hankali bai kore mishi ba zai yi a tashi. Ka san akwai abin da ba zai yi ba, zai hankali zai ce ba zai yi ba, to amma tashi bayan mutuwa hankali ya kore shi, alal akalla bai kore shi ba. Yawa. To sannan kuma sai abu na biyu, wato wannan janibin haka kenan. Abu na biyu kuma shine abin da hankali yake inkarinsa, yake karɓansa. Wani abu wanda da an faɗa mutum zai ga cewa ai wannan ba zai taɓa karɓuwa ba, hankali ba zai karɓe shi ba. Kamar yiwuwan iyayen giji masu halitta. Lalle inda za a zauna da mutum, ko da da farko ya yarda, amma aka sa mashi ya zauna ya sa hankali a ciki, zai gaba hankali a ce akwai masu halitta. Don nizamin halitta ya koyar da shi ba su yin suna da yawa ba. Kuma nizamin halitta ya nuna masa cewa dole a koma asalin komi guda ɗaya, kamar yadda muke faɗin walidin wa mawalad ɗin nan, aka ce aka koma za a koma ainihin wani wanda ba shi da uba, to kuma zai kasance lalle an samar da shi, kuma lalle ya dogara daga wanda ya samar da shi ɗin, to kuma lalle in babu wanda ya samar da shi ɗin babu samuwa ɗin ma sam sam sam. To kuma lalle mai samar da shi ɗin ba zai zama wani ne shi ma ya samar da shi ba. In wani ne ya samar da shi, dole a koma wannan da ya samar da shi shine asali. In wani ne sai a koma, sai an koma wanda ba samammen da ba a samar da shi ba, kuma dole ya zama akwai shi. To wannan hankali zai iya koyar da mutum, wala Allah in bai idrake shi da tunaninsa ban aka taimaka mashi da tunanin zai ce ya haka. To shikenan, kaga najidai ne kenan, haka da batil. Kamar ne dai fasara nan ne na fasara muku wannan rationalist ne, ka gane ai. Mu alhamdulillah mun wuce wannan mustawa. Mu da yawan abubuwan da muke yi, mu wahayi ya riga nuna mana, alhamdulillah. Amma wani lokaci mukan kai ga mutumin da shi ba ko yake inkarin wani ba'adin wahayi, don wani yana yarda da wahayi ya ƙi yarda da wani ɓangaren ya ce amma wannan ba na jin haka ne, sai mu ce mishi to na farko hankalinka ya ce ba zai yiwu ba. Kamar hankalinka ya nuna cewa annabi ya tafi ne ya bar al'umma haka nan, sai ka ce ya haka ruwa ya ce mun ji haka ruwa, amma hankalinka fa kana ganin ba zai yiwu ya zama annabi ya naɗa magaji ba, it's impossible ya yi haka nan. Ko kuwa hankali zai karɓa? A zai karɓa. To sai mu fara gina. To in kuma aka ce kaza fa, to tun da ka yarda da wahayi ma ya kwana gidan sauƙi, sai mu kawo maka wahayin ruwayoyi, mu kawo maka ruwaya daga sahabi 120. To yaya wannan kuma? Ta yi ka ce to ya aka yi na farko duk suka manta wannan, ce ai sun manta ne ko sun ga daman su manta, amma haka yake. To an nuna maka hanyoyi biyu na jadai ne, ga haƙƙa ga baɗil, zaɓi ɗaya. Aka ce maka kowane kuma ga inda yake kaiwa gare shi. In kai aikin kirki ga makomansa, in kai mummunan aiki ga makomansa, aka bayyana maka. Aka ce yanzu kuma ya rage naka, zaɓi ɗaya, ko kai wannan ka bar wannan, ko kai wannan ka bar wannan, ko kuma ka yago wani wannan, ka yago wannan, ka yamutsa. Wani mai kyau wani maras kyau, kai kwaɗo. To dai ya rage maka kuma dai. Amma dai in ka je lahira akwai sakamako. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sannan an kaga an nuna maka khair din kenan, an nuna maka shar din. Aka ce maka to ya rage maka ko zaɓi na zaɓa. To ashe ba mu yi mutum wannan ba. To wannan kinaya ga cewa ashe ba mu sa masa idanu ba da yake gani da su, nuni ga ni'iman da aka yi masa. Duk ƙahon mutum, duk da wa'annan ni'imomin, da ni'iman gani da na ji da na magana, Hatta gaddaman da yake da musantawan da yake da me yake da bakinsa yake ta magana ce ya za a ce kaza, shi bai yarda da kaza ba, shi kaza kaza. To shi kansa kalmomin da yake fitowa daga bakin nasa, ya ka gani malam, ba ni'ima ba ne? Inda Allah ya mu tambaye shi, inda Allah ya ka makaho, kurma, bebe, duk za ka yi wannan tinkawa? To kaga ni'imomi aka yi maka da su, kuma da su ne kuma ya kamata kai muƙabali wannan ni'imomin da shukura ne, ba kai butulci ba kuma. To dangane da alamun da ja'alahu aini wa lisanan wa shafatai, shi ma da na mun fara mun fassara da zahiri. Akwai ruwaya a cikin Majma'ul Bayan da ya ce Abdulhamid Al-Madaini ya ruwaito daga Abi Hazim cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce inna Allah ta'ala ya qulu ya ibn adama inna za'aka lisanaka fi ma haramtu alayka faqad a'antuka alaihi bi tabaqataini fa'adbik. Wannan hadisi kudusi kenan. Wato Allah, manzo Allah ya ce Allah ta'ala yana cewa ya kai dan adam, inna Allah ta'ala ya kula, Allah ta'ala yana cewa ya kai dan adam, idan harshenka ya ja da kai akan ka aikata abin da na haramta maka, to ai na taimaka maka da murafu biyu, ɗabakatain, na sama da na ƙasa, to rufe. Idan harshenka yana neman ya futta haram, ba a sa maka shafatai ne ba, in ka gama shafatai ne ɗin kai shiru fa, ba ka huta ba. In harshen ka yana ne furta wani haram, to Allah ya sa maka kyamare guda biyu, rufe garam, ka huta. To shine Allah ta ke cewa in harshen ka ya ja da kai akan ka saba mini da magana, to ai na sa maka makulli, labba biyu sama da ƙasa, haɗa su, ka huta. To iska ta rufe min shafin kuma. Wa inna za aka basaruka ila ba'd ma haramtu alayka faqad antuka alayhi bi tabaqataini fa adbik. Idan kuma idonka ya ja da kai akan ya ga wani abin da na haramta maka, to ai na taimake ka da murafu biyu, rufe. Idan idon ka ya fada a haram wanda bai kamata ka gani ba, yaya? Ba akwai murfin sama da na ƙasa ba? Me ya kamata ka yi? Runtsa idonka, rufe kawai, shi ke ka huta. Wa inna da aka farjuka ila ma haramtu alaika faqad antuka alaihi bi tabaqataini fa adbik. In farjinka ne ya yi munaza da kai akan ka yi abin da na hana maka, to shi ma na taimaka maka da marafu biyu, rufe. Wa inna, gashi nan, wa hadainahu najdaini ay sabilul khair wa shar. Wa hadainahu najdain, kuma mun shirya da shi hanya daidai biyu, yana nufin sabilul khair wa shar. Wannan wani abu nan a nan mun gama maganan hadisul kursi, wannan wani abu ne daban. Ya ce wannan an roto daga Ali alaihi salam. Akwai an tambayi Amirul Mu'minin, wasu suka ce wai wasu mutane suna cewa najidaini wai nonuwa biyu ne na uwa kenan, wato kaman jariri an nuna masa ya gano ta inda zai tsotsi nonon hagu da dama, wai su ne najidaini. Wani ya gaya ma Amirul Mu'minin hakan, sai ya ce masa, ya ce ai inna unasan yaquluna fi qawlihi wa hadaynahu najdain annahum mathadayani, fa qala la humal khairu wash-shar. Na'am, Allah ya nuna ma yaro hanyar da zai sha nono, ba sai an koya masa ba. Akwai wani magana da muka yi a baya kana Allah ta'ala summa sabila yassara, a fasarar summa sabila yassara an ce hakan tabarkin komi da zai aka yi mashi cikin sauƙi, ciki har da yadda jariri ba tare da zai iya san yadda sha nono, amma da na hun najidai ne ba sadayani ba, yawa ba sabilul khair wa shar ne. Yawa.
A cikin wannan an ce Hassan nan a karatun ban san wani, an dai ce Hassan ne kawai ya ce a cikin Majma'ul Bayan. Shikenan, zan ɓata lokaci na ɗauko mu. Ya ce ainihin an rawaito daga Hassan, ya ce labari ya zo mini, amma ban san kowane Hassan ba, kila Hassan al-Basri ne. Ya ce labari ya zo mini cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce, wannan muna ce mashi hadisi marfu'i ba isnadi, cewa ya ce ayyuhan nasu huma najdani, najdul khairi wa najdul shar, fama ja'ala najdu shar ahabbu ilaykum min najdil khair. Ya ku mutane, hanyoyi fa biyu ne, hanyar alkhairi da hanyar sharri, kuma Allah bai sa muku hanyar sharri ta fi soyuwa daga hanyar alkhairi. Wato ya sa muku shi gashi nan, bai ya rage muku kenan, bai soyatar muku da hanyar sharri fiye da alkhairi ba, ballanta na ka ce an soyata maka sharri fiye da alkhairi. Da aka nuna maka hanyar alkhairi da hanyar sharri, an soyata maka ɗaya fiye da ɗaya, an nuna maka ne kowane aka ce ga ba ya rage maka, kai ne za ka so wanda ka so, ka ƙi wanda ka ƙi, ya rage maka. To akwai wani fassara a cikin tafsirin Kummi, ya ce wa hadainahu najdaini, ya ce Hassan da Husaini ila wilayatihima. Hassan da Husaini da wato ma'ana muka shirya da tabarki ya zuwa wilaya gare su, don su daga su ne magangaren a'imma. Ko da ke daga Imam Hassan imama bata ci gaba ba, daga sauran duk sun ci gaba a layin Imam Husaini. Amma ruwayoyin da duk suka ce hanyoyin alkhairi da sharri su ne suna da yawan gaske rututu, hatta a tafsirin Ali bin Ibrahim din mai kawo gara'ib irin wayannan, shi ma ya ce a wani wuri ya ce hadainahu najdain bayyana lahu tariqul khair wa tariqul shar, mun bayyana masa tafarkin alkhairi da na sharri. To wannan mutum da aka zarga, al'insan halaka al-insan fi kabar, wannan mutumin da aka sashi aka halice shi aka sashi a cikin wahala, kuma wannan da aka ce yana tunanin yana zaton ba wanda yake da iko a kansa ne, aka nuna yana tinƙaho ya sarrafa dukiyoyi akan abin da ransa ke so, aka ce to bai san cewa Allah yana ganinsa ba, ba a sa masa ido biyu ba da harshe da labba, kuma aka nuna mashi hanyoyi biyu, aka ce ya zaɓi na zaɓa. To shi wannan mutumin falakta hamal Aqaba, mai yasa bai iktihami a Aqaba ba? Iktihami shine kamar da Bahaushe shi haza, kamar ga ce yayi haza a abu ya tsalle ya dira a ciki ke. To iktihami yana nufin shiga abu da wahala, kutsawa. Kamar a ce me yasa to bai kutsa ma Aqaba ba? Me ce Aqaba? Aqaba a harshen Larabci, wanda ke kalmar Aqaba ɗin nan ana iya kirkiro kalmomi da daban-daban, daga nan aka samo aqiba, daga nan aka samo uquba, daga nan aka samo taqibi, karkarewa, wato a biye biyo ta'aqub, wannan ya bi wannan, wannan ya bi wannan, duk daga kalmar Aqaba ne. Aqaba babu ta a ƙarshe. Aqaba in ka ce aqabahu ja'a ba'dahu, ya wannan ya zo daga nan mushi taqibi, zikirin da aka yi bayan sallah ana ce musu taqibat, karkarewa wato ƙarshe kenan. In aka ce anna dalil wannan har ya aquban, wannan yana bin wannan kenan. To amma kuma zaka ji da yawa wani Aqaba Aqaba ga uquba kuma shine a hori mutum, ga kuma aqiba ƙarshe kenan, ga sunan ga sunan. To akwai kuma akan kira abu mai wahala da wannan kalma ɗin. Don haka ne ma a tafiye-tafiyen su, musamman wurare mai tuddai da tsaunuka, Yakan zama akwai hanya tsakanin duwatsu biyu, ana ce mata Aqaba. Don haka za ku ji a cikin tarihi ana Aqaba, Aqaba, Aqaba da yawa. Za ka an ce yarjejeniyan Aqaba, sai ka ga suna yarjejeniyan Aqaba. Za ka an ce a lokacin da Annabi yake Makka mutane na ba shi wahala, mutanen Madina suka zo suka ga halin da yake ciki, suka ce wannan shine annabin da Yahudu ke gaba mu labari, kar su riga mu shiga wannan. Sai suka shiga a ɓoye, sai su zo har suka yawaita, sai suka ce Annabi ya koma garinsu. Aka je aka yarjejeniya a Aqaba. Amma nan Aqaba hanya tsakanin duwatsu biyu, da yake kuma su ma abuta duwatsu ne, Aqaba Aqaba suna da yawa. Za ka ji kuma a ainihin lokacin da Annabi zai dawo daga Tabuka sun so su kashe shi a Aqaba. Kar ka ɗauka wancan Aqaban da aka yarjejeniya da mutanen Madina ne, wannan Aqaban kuma wata daban ne, domin Tabuka tana arewa da Madina ne, Maka kuma tana arewa da abin Madina kuma tana arewa da Maka ne. Saboda kaga Aqaban wancan na Maka din ba shine wancan Aqaban. Za kuma sun so su kashe Amirul Mu'minin a Aqaba, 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 Aqaba da yawan birjik, saboda ba birjik ne Aqaba. To Aqaba muhalli ne mai wahalan bi, domin wani lokaci akan tsauni ne za a sami hanya tsokakkiya, kuma wani lokaci kuma zai zama ainihin gefen rami, ko ya aka yi dan kuskure za a faɗa rami. To saboda haka in aka ce ya bi ta Aqaba, ya shiga runtsi kenan, cikin wahala kenan, ya shiga cikin wani wahala. To sai aka ce ya kutsa ma wahala mana, kaga ma'ana Aqaba kenan. Me zai sa bai kutsa ma wahala ba? Wato aiki mai wuya. In shi wannan mutumin ya shiga aiki mana, tunda dama shi innal insana fi kabad, ya kutsa ma, tunda dama wahalar ne yake ta sha, kawai ya fatsa ma mai wahala. To sai aka ce wa ma'adara kamal Aqaba, ko ka san me Aqaba? Don girmama sha'anin Aqaba din. Wannan ya nuna aiki ne mai wahalan gaske, shi yasa ma aka ce to yayi wannan mana. Ka san iktihami kuma shine ainihin ya ta maza maka na Bahaushe, ya ce kaki wannan bari, ya ce kawai na zata da shawara, bari ma dai kawai in kutsa, komai zai faru, komai ta fanjama fanjam kawai ya kutsa alabashi, ko ya nasara ko ya zama yani ne ma da dai wahala. To aka ce to me yasa ba zai wannan ba? Ko ka san me Aqaba? Ka san Aqaban nan na da wahala kenan ko? To gashi nan fakku raqaba, haki yanta wuya, yanta wuya. Me yasa bai wannan aiki? Wato shi tun da yake shi dama wahalalle ne, ko ba lura ba, kabad. To me zai sa bai kutsa aiki mai wahala wanda yake zai amfane shi gobe kiyama ba, mai lada mai yawan gaske? To sai aka fara da fakku raqaba, yanta wuya daga kangi, daga bauta, daga wahaloli. Da duk masu fassara sai su ce bawa kenan a siye shi a yanta shi. To mu yanzu duk an zazzarge wuyan ana ta ja, amma wasu mu masu inci ƙarƙashin demokuraɗiyya, muna cin gajiyar demokuraɗiyya. To a ƙwace mu mana, ya iktihami ya ƙwaci mutane daga ƙangi ba. In muka ce ƙangin bauta fa kam da yawa nan da na hankali sai ya je ga bautan zamanin da wanda babu yanzu. Yanzu akwai wannan bautan, ana zuwa kasuwa a ce ga Pinhas ya riƙa cewa ga wannan namiji ƙwarai mai ƙarfi ƙarfa, ko huda ko kautu ko ɗebo ruwa ko kora jakuna, duk ya iya. Akwai ana yin wannan yanzu? To ka gani, ballantana ka ce ka siye shi yana ka ce ka yanta shi. To na'am, yanta bawa yana daga cikin ma'anan fakku raqaba. Amma nan da yake wannan mai tafsirin ba zamani ne, sai ya fassara shi da wani abu daban, sai ce iktihamul Aqaba kifahun li amalil afdal, wato tinkaran aiki wanda ya fi alheri kenan. Sai ya ce kuma fakku raqaba tahrirul insani min al ubudiyyati wal hawa. Wannan shine yanta mutum daga bauta da walakanci. Yanzu muna iya cewa mutane na ƙarƙashin ƙangin bauta, ko da fi'ilan ba ana sai da su a kasuwa ba, amma ainihin an raba su da 'yancinsu. To Iktihamil Aqaba kaga da wahala, sai ka sadaukar da ranka domin ainihin ka kwato wasu, sai dai in zaka ba da naka ran ka matsayin ko dai ka yanta su ko kuma kai shahada. To aikin farko kenan. Wa'insu ayyuka ne a jere, Aqaba din suna da yawa. Au id'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyarwa a yini mai yunwa, yinin da ake fama da yunwa kuma shi kuma ya ciyar. Masgaba maja'a shine yunwa kenan, ko ciyar da mutane a lokacin yunwa. To kaga shi ma iktamar aka ba, wato ai zama ana mutane na fama da yunwa, kai kuma kana ciyar da su. Yatiman za maƙaraba, to kaga wannan yana komawa ga ainihin har wala yana kowa ga fakku raqaba din ne, duk da ko da ciyarwa din ba. Wane ne za a yanta, wane ne za a ciyar? Yatiman za maƙaraba, maraya ma'abucin kusanci. Nan ce kusanci ɗin nan yana iya zama kusanci na zumunci ko kusanci na mutuntaka, a matsayin shi na ɗan uwanka na jini ko ɗan uwanka mutum. Makaraba kenan. Au miskinan za mataraba, ko kuma miskini ma'abucin rashi, talauci mai tsanani shine mataraba, faƙarun shadid shine mataraba. Daga faɗinsu sukan ce tariba fulan, wane ya talauce kenan a larabci. In ko aka ce a Taraba fulan kuma ya yi arziki kenan. Kalman turba, suka turba daga wannan turbaya ƙasa, garin ƙasa, turbaya shine larabci sukan sarrafa shi wuri daban-daban. Kalmomi kamar yadda muka ce wannan a kaba nan sai jujjuya wani wuri, haka shi ma turba. Kaga ainihin idan aka ce a Taraba ya yi arziki kenan, tariba ko ya talauce kenan. Duk kuma daga turab ne, duk da turab ya fi komai arha, musamman a ƙasan da ke da rairayi, hamada. Me ya fi a rairayi arha? In ya ce ba ni da komi sai rairayi, ba da komi kenan. Saboda rairayi mai bi a in ka ɗebo tiya guda na yashi a hamada ka ce gashi kwabo kwabo ko biyu ahu, wa zai siya? Me yake buƙata da tiyan yashi tun daga shi nan kawai ko ina zai iya ɗiban rairayi. Saboda haka shi ya fi komi arha, duk da akan rairayin masu ke. Don haka ne ma komi nasu sai su ba da misali da rairayi din. Don haka ne ma sukan ce ainihin kaiwa ne ya sami arziki rairayi, ya rairayi, ya kuɗance kenan, wato kuɗi kamar rairayi, wato mai yawa. In kuma aka ce aiwa na kuma dai al'amarin kuma ai an nutse a turbaya ba ko kwabo kenan. Wato kenan duk rairayi ne. Saboda haka tariba ya talauce, a Taraba ya kuɗance, ya arziki. To akwai mahadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wa ke cewa ana auren mace saboda dalilai na kyanta ko asalinta ko dukiyanta ko addininta. Ya ce amma ka ɗauki mai addini, sai ce ta riba ya daka. To kaga ta riba a nan ba yana nufin ka talauce ba, yana nufin ka wadata, ka rabauta, wato hannunka zai cika da alheri kamar yawan rairayi kenan ma'ana. To kaga za mata raba, amma a nan yana tunda aka ce maka miskini ne ma'abocin ƙura, yashi ko rairayi ko ƙasa, bai da komai sai ƙasa, ma'ana banda mai tsananin talauci, bai da komai ma'ana. To shi ya ciyar. To ya waɗannan mana iktihamul Aqaba. To ka san ko da wuya kenan ko? Tun da ka ji an ce iktihamul Aqaba har aka ba da wannan misalin, ai kaga da wahala kenan. To amma an baka da sauƙi, saboda fakku raqaba ba kowa zai iya ba. Kamar a hadisin Imam Rida an ce Ya ce ainihin Allah ta'ala ya san cewa ba kowannen ku ne zai iya fakkur gaba. Ya ce alimallahu azza wa jalla anna kulla ahadin la yaqdiru ala fakki raqaba, faja'ala id'amal yatimi wal miskini mithlu dhalika tasaddaq an. Wato sai Allah ya san ba kowanne ku ne zai iya yanta wuya ba, sai ya sa ciyar da miski, ya maraya da miskini shigen irin wannan. Saboda kaga kai ka ba su wannan ganin sassauƙan abu ne. Na ga lokaci na ƙurewa, ba mu ƙare ba, kuma ina son karanto mana batun azumi. Ko in bar tafsirin ne? Sannan kuma a wani hadisin yana cewa an ce Imam Rida alaihi salam in an zo masa da akushin abinci aka sa mashi a ma'ida ɗinsa, to sai kawo wani akushin daban kusa da abincin da zai ci. In an zo mashi da misali an kawo abinci an aje masa, to shi kuma sai zo da wani kwano wanda ba komai ya aje kusa da shi, sai ya zazzaɓo mafi kyawun ɓangarorin wannan abincin nasa ya saka a wannan farantin da ba komi ɗin, sannan ya kira miskini ya bashi. Ina masu ba da kokunci ko rage, masu yawan kokunci, to shi iya nan in kokunci ko rage, a bai rage ba ma kafin ya ci sai ya zaɓo masu kyan kowanne ɗauko wani sai ya aje, sai ya ce to haki. To kaga ita iktihamul Aqaba ke. To kaga sun an ce ainihin nan idan akala utiya bi sabhatin shi kenan abin da na karanta muku ne, ba sai na faɗa muku da larabci ba. Sai ce a kawo miskinai, sai in ya ba su sai ya karanta a wannan aya falak ta hamal Aqaba. ثم يقول علم الله عز وجل أنه ليس كل إنسان يقدر على إتق رقبة فجعل لهم السبيل إلى الجنة. Allah ya san ba kowane mutum ne zai iya yanta wuya ba, sai ya sa masa hanyar shiga aljanna ba da abinci. To ka san idan ka ci abinci ka ƙoshi, raguwan wanda baka so sai ka ba almajiri. To ainihin na sha faɗan wannan shi, ni ina ganin almajirin yake da lada ba kai ba, saboda ya raba ka da abin da baka so ne. Domin ba ka ba ƙarshen ta ko ka zubar ko kuma ya zauna a gidanka ya rube, sai ka ɗauka. Ko kuma ainihin in ka ga baka da buƙata ka wa yut'imuna ala mun fassara wannan wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kaga to shine. To kuma nan ya kawo yan su fadaloli dai na ciyarwa da ɗan dama haka. Shi kenan, yana jin kar mu koma wani karatun na daban, mu bar wannan. To barin karanto mana koda guda ɗaya. Wannan a cikin Majma'ul Bayan a fassaran fi yawmin dhi madgaba, a hadisi na Mu'adh bin Jabal ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce man ashba'a ja'ian yau fi yawmin masgabatin adkhalahu Allahu yawmal qiyamati min babin min abwabil jannati la yadkhuluha illa man fa'ala mithla ma fa'al. Wanda ya ciyar da mai jin yunwa a yini mai yunwa, ranar da ake jin yunwa, lokacin yunwa kenan, to Allah zai shigar da shi aljanna daga wata ƙofa da wanda ba wanda ya shiga aljanna ta wannan ƙofa sai wanda ya shigen irin wannan aikin. Kaga wannan ƙofar ta musamman ce ta wanda suka ciyar da mutane a lokacin yunwa. To shi ne hadar mai kira insha Allah. Akwai hadisosi da yawan gaskiya kan ciyarwa, amma ba za mu karanto ba. To ina ganin kuma har wala yau na so in ƙara suran, amma bai zama dole ba, domin in dan ƙarashe suran zan yi, amma zan iya yi sai muku zuzu mu tashi kawai. Bari mu yi zuzu din kawai mu tashi. Thumma kana min alladhina amanu Wata wasau bil sabr, wata wasau bil marhama. Sannan kuma bayan wannan iktima hamil Aqaba ɗin nan da sharadi, ko lokacin da kaji aikin kirki sai fa da imani. Allazina amanu wa amilus salihati, kullum haka zaka ji. Ko kuma aka ce yayi aikin kirki qad amil wa huwa mu'min, sai to wannan an kawo aikin kirkin, sannan sai aka ce sannan fa yana cikin masu imani. Aikin kirki ba imani ya da lada? Eh, amma zai amfani a ina ake ba da lada? A aljanna. Me mabuɗi? Imani. To idan mutum ya aiki aka gina masa gida a aljanna sai bai shiga ba, to ya ka gani? Wa za a ba wannan gidan? Yan aljanna sai su ci gado. Sai ya ce na mai wannan gida ce yana wuta. Eh mana, to ya gina gida aljanna amma bai ya yadda mabuɗin. Shine imani. An ce imani cikin imani da ba da wilaya ba sharaɗinta ne. To idan fa ainihin ba wannan sai ya je ɗaya gidan. Saboda haka ladan aikin shi da ciyar da miskinai da yanta wuya da taimaka ma gajiyayyu da meye da meye duk ga ladan shi nan, amma a aljanna, amma sai ya shiga. To sun makana min alladhina amanu. Yawa. Sannan kuma wata waso bil sabr, wata waso bil marhama, suka yi ma juna wasu ci da dauriya, suka yi ma juna wasu ci da tausayi. Wato kenan wannan ya nuna kenan ko ba a gaya maka ba, tunda aka ce suka yi ma juna wasu ci da dauriya, ya nuna suna shan wahala. Wannan ya nuna muminai ne wanda suka tsaya kan imaninsu, kuma aka tursasa su akan imaninsu suka daddaure. Shi yasa ma suke cuta jama'a, mu daure, mu daure, haka nan haka hanya Allah ta gada. Ula'ika ashabul maimana, waɗannan su ne yan dama, ma'abuta dama kenan. Domin za a rabu kashi biyu, da mutanen dama da mutanen hagu. Wallazina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'ama, wa'anda suka kafirce da ayoyin mu kuma su ne yan hagu, ma'abuta hagu. Alaihim narun mu'usada ko mu'usada ko musada. In ka ce mu'usada, fasaran shi zai bambanta da musada. A kansu akwai wuta. Mash'ama ba mash'ama shu'umi ne, afuwan, ko da ke maimana na aka ce maimana dama, mash'ama ba yana nufin hagu ba ne, yana nufin shu'umi ne a luga, amma abin da yake nufi kenan. Yawa, wanda ashabul mash'ama ma'abuta shu'umi su ne ma'abuta hagu din, tunda an ce maimana na dama yan aljanna kenan, mash'ama kuma yan shu'umi, yan wuta kenan. A kansu akwai wuta wanda aka ambace ta mu'usada mai ɗabaka ɗabaka. An ka ce an ka sa alif kenan, mu'usada tana da hawa hawa kenan. In kuma ka ce musada ka cire, ta zama tana da an rufe ta kenan, ba ta da ƙofar fita. Muglaka shine musada ba alif, musada kuma magas ɗabaka ɗabaka. To insha Allah na yi zuzu, amma dai insha Allah wa'yansu akwai ruwayoyi daban-daban daban-daban, amma zan tsallake ni. To na saba nukan faɗi falalan karanta sura. Wannan ma akwai ruwaya a Thawabul Amal da Majma'ul Bayan. Thawabul Amal ya ce ainihin daga Abi Abdullahi alaihi salam, wanda ya zama karatunsa na faralinsa la uqsimu ne a duniya, la uqsimu kai zai zama ma'rufan fid dunya annahu min as-salihin, zai zama sananne a duniya cewa yana cikin mutanen kirki. Wa kana fil akhirati ma'rufa, a lahira kuma zai zama sananne anna lahu min Allah makana, yana da matsaya wajen Allah. Wa kana yawmal qiyamati min rufaqa'in nabiyina wa shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya takarrar shi mu. A cikin Majma'ul Bayan kuma daga Ubay bin Ka'ab ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ya ce man qara'aha atahu Allahu al-amna min ghadabihi yawmal qiyamah. Wanda ya karanta ta ita wannan sura kenan, Allah ya zai bashi aminci daga fushinsa ranar kiyama. To insha Allah yau 1 ga watan Ramadan, ko kuma in karkare muku yau Talata 9 ga watan Julai, yana daidai da 1 ga watan Ramadan.
Na fahimci an ce wasu wai suna cin abinci da abu al'ajabi. To na farko dai, ko a jiya Litini a lissafin mu bisa ganin wata 30 ne ga wata. Ga wata muka sami tabbacin gani, muka yi lissafi tiryan tiryan, jiya ya cika 30. Saboda haka ko da ba a ga wata ba jiya, to yau dole Ramadan ne, duk wata mu bayan 31. So ballantana yanzu muna da tabbacin an ga wata a akalla gari tara. Farko mun sami an ga wata a Yabo, an gani a Yawuri, an gani a wurare uku a Zamfara wanda ya hada da Mafara da Gumi, an gani a Mina, an gani a Katsina, wurare daban-daban duk mun sami labarin ganin wata. An gani a wurare daban-daban a Nijar. Akalla muna da wuri tara da aka ba mu tabbacin an ga wata. Saboda haka da wayannan imarori biyu, da cikan wata da ganin wata, dole ko dole dole yau ne 1 ga watan Ramadan. Akwai wasu da suka ce, wasu da aka an gaya mu aka ce wasu suna ci abinci, suna cewa wai alhakin yana kan wanda bai sanar da su ba ne. Masha Allah, in haka ne ma ya saba ma Allah, Iblis ya ɗauka. Wa ya ce maka haka ne? Allah ka ya dora maka ibada ko ya dora mu ne ya ce sai ya gaya maka kai? Kai ya dora ma? To lai wajibi ne, watan azumi wajibi ne, azumin watan azumin Ramadana wajibi ne, ya dora maka ne. Allah ya halin dan adam yadda in ya bi son rai baya da kai ya da shi. A karatunmu na jiya ya nuna ainihin zamani zai zo wanda za a birkita musulunci kamar yadda za a birkita ƙwarya da ruwa a ciki. Wanda Allah wannan zamanin ne. Shi yasa kaga mutane yanzu son rai ya sha musu kai. To mun gode ma Allah ta'ala da bai sa mu a cikin baganniya ba. Domin kidayan Ramadan yana da muhimmanci ya zama ka san shi daidai ne, domin Lailatul Qadari ba Lailatul Qadar a sama ne ake zartarwa, ba a ƙasa ne ake shawara ba cewa yaushe ne za a yi Lailatul Qadar, ko kuma mala'iku su ce to ai nan garin su sun ce Lailatul Qadar din su kaza ne, to sai mu samu sana a sama yadda yake a sama haka yake a ƙasa, kayi ko baka yi ba. Saboda a sama yau Ramadan ne, a nan akalla a nan, ban ce ma ka ko ina a duniya ba, don a wa'yansu wurare yau 30 ne ga wata a wajensu, amma mu a nan yau 1 ga wata ne, an gama. Na kawo mana huduban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi nan akan azumin watan Ramadan. Ina son kawo muku cikon magana din. Bayan huduban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ai lokaci ya ƙure, ko za mu tashi ne kawai? Dan karanta ɗan kaɗan. Idan yana cewa Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce in ka waye gari kana mai azumi, to jinka da ganinka da gashinka da fatan jikinka da dukkan gaɓuɓɓanka, to duk su ma su yi azumi daga abubuwan da Allah ya haramta da ma abubuwan da aka karhanta. Har wala yau Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce kada yinin azumin ka ya zama kaman yinin cin abincinka. Wato akwai bambanci tsakanin azumi da rashin azumi. Ya ce azumi ba daga abinci ne kawai da abin sha ba su kadai, a'a, idan kun yi azumi ku kiyaye harsunanku daga ƙarya, ku runtsa idanuwanku daga abin da Allah ya haramta, kada ku yi jayayya, kada ku yi ma juna hasada, kada ku yi ma juna giba, kada ku yi gardaddami, kada ku yi sassaba akan gaskiya ko akan ƙarya. Wato gaddama ko da akan gaskiya ne an hana, in akan ƙarya ne ma yafi muni. Kar ku zazzagi juna, kar ku yi ma juna shammati, kar ku zalunci juna, kada ku yi ma juna wauta, kada ku yi ife-ife ga juna, kuma kada ku yi gafala ga ambaton Allah azza wa jalla da yin sallah, da lizimtan yin shiru, da natsuwa, da dauriya, da gaskiya, da nisantan ma'abota sharri, kuma ku nisanci faɗin ƙarya da ƙire da husuma.
Da mummunan zato da giba da annamimanci. Ku zamo masu tsokacin lahira, masu yin aiki don gobenku, masu sauraron bayyanan ƙa'im alaihi salam na Ali Muhammad. Kuna jiran abin da aka yi muku alkawarinsa, kuna masu na gamuwa da shi, kuna cikin natsuwa da ƙanƙan da kai, da ƙanƙan da kai irin na bayi masu tsoron ubangijinsu, masu ƙauna daga wajen ubangijinsu. Kai mai azumi, ka tsarkake zuciyanka daga aibobi, ka tsarkake asirinka, abin da ke ɓoyenka, daga mummunan abu, kuma ka tsabtace jikinka daga ƙazantoti. Yawa yana da muhimmanci. Na'am, za ka tsarkake zuciya, amma kuma za ka tsarkake jikinka. Kar ka zo kana wari har da baki ma. Masu cewa wai baki warin bakin mai azumi ya fi ƙanshin miski, ba su iya fassara ba ne. Fai aka ce, ba wari ba. Wari mummuna abu ne. Fai hamami ne da yake fitowa daga ciki saboda ba komai, amma warin baki ai daga baki ne, kazantoti, naman da ya dan make ya rube shi ke wari. Ya zai Allah ya so wannan? Daga cikin mutum in bai ci abinci ba, akwai wani hamami da ke fitowa, fai sunan shi, ba ra'iha ba, ra'ihatul kariha. Wannan mummuna abu ne. Ba daidai ne ba wanda ya fassara wannan da farin baki, ba warin baki ba ne. Fai daga ciki yake fitowa, daga fan ba. Warin ya fito daga man fan mummuna ne, kazanta ne. To kuma sannan ka kuɓuta ya zuwa ga Allah daga wani ba shi ba, kuma ka tsarkace wulaya, kuma ka katange kanka daga abin da Allah ya hana ka a ɓoye da a bayyane, kuma ka ji tsoron Allah yadda ya kamata a ji tsoronsa a ɓoye da bayyane, kuma ka ba da kanka a ranakun azuminka, kuma ka sa a zuciyanka ba komi sai wannan, kuma ka kafa ranka a wannan daga yanzu abin da ka umarce ka da shi. In kai haka nan duka, to shi ne kai azumi, hakikanin azumi. Yawa. To da yake maganan na da yawa, a taƙaice an ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ji wata tana zagin wata yarinyarta, yayo bai wata ce tana zaginta, sai ya kira ta, sai ya ce a kawo abinci, sai ya ce mata ci. Sai ta ce, ya Rasulullah, ai na azumi. Sai ya ce, ya za a yi kina azumi alhali kin zagi yarinyarki? Ai azumi ba daga abinci ne da abin sha ba kawai. An sa wa azumi ya zama shamaki ne daga alfasha da faɗin munkari. Ya ce ma aƙalla suwamu wa aktharul juwa, ma aƙalla suwamu kenan wa aktharul juwa, mai yawa, mai yawan masu mai ƙarancin ma'azumta da mai yawancin mayunwata. Wato mafi yawan mutane ba ma'azumta ba ne, mayunwata ne. Wato ma'ana suna shan yunwa tun da ba su da ladan azumi. To insha Allah, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirya da suke, ka ba mu iko aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.